So guys, daga zaran ka bude, za su baka 20 USDT. To abin da za ka yi a nan gurin shine za ka zo ka danna survey a nan gurin. Gashi nan, pay survey. So idan ka danna gurin kamar yadda kuke gani haka, za ka zo ka zaɓi abin da za ka yi a nan gurin ne. Duk survey ɗin da kake so, gashi nan, tambaya ne za ka ansa a baka dala, a baka menene. So za ka iya sauke application, kuma in za ka sauke application ɗin baya wuce MB 12. So daga zaran ka gama survey ɗinka a nan gurin, in kana so za ka yi referring ɗin mutane, gashi nan. Daga nan gurin ka dawo home, ga can daga can sama za ka kwafi link ɗinka ka je ka tura mutane su yi su bubbuɗe. Sannan duk bayan mintuna ma suna iya ƙara maka coins naka. Sannan yadda za ka yi withdraw kuma shine za ka iya withdraw ne, bari mu gani. Za ka zo nan gurin ka danna payment. Kaga payment ɗin nan, nan za ka shiga. Idan ka shiga payment kamar haka, can wani link daga sama, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa, sai ka zo nan gurin select method, sai ka zaɓa nan gurin. To a nan gurin abin da za ka zaɓa nan gurin, za ka je ka nemo in kana da PayPal ne ko kuma Cash App ne ko kuma Zelle ne ko kuma mene. To abin da za ka yi a nan gurin, sai ka ɗauko address naka na Ethereum ko Bitcoin. Abin da za ka yi amfani da shi, sai ka danna Bitcoin. Idan ka danna Bitcoin a nan gurin, gashi nan ya nuna maka minimum of withdraw shine coins ƙwaya 150, dala kenan. To sai ka danna, sai ka shiga cikin Binance ɗinka ko kuma cikin Trust Wallet ɗinka, kai ko ma dai me kake amfani da shi, sai ka shiga ciki ka ɗauko wallet address ɗinka. In ka shigo cikin Binance, za ka danna wallet. In ka danna wallet, sai ka danna deposit. Idan ka danna deposit, sai ka zaɓa, gashi nan Bitcoin, gashi nan BTC. To sai ka zaɓe shi. Idan ka zaɓa, an ka zo nan gurin kan iya Bitcoin, wannan Bitcoin ɗin, ba wani network za ka ɗauka ba, iya Bitcoin, sai ka danna shi. In ka danna shi, sai ka copy address naka kamar haka, sai ka danna copy. To shi kenan, sai ka koma cikin application naka. So guys, kamar yadda kuke gani, mun je mun kwafo Bitcoin address mu. Yanzu za mu zo mu yi pasting ɗinta a nan gurin. Gashi nan ta hau. Za mu danna select payment method. So bari mu gani. Gashi nan daga can sama ya nuna successfully. So guys, kamar da kuke gani, ga adadin dala da nake da shi a cikin wannan application din, website nasu. So in ka zo yin za ka yi withdraw, bayan ka je ka yi adding din withdrawal method ɗinka, ka je ka ɗauko Bitcoin ko Ethereum. So in ka danna cash out a nan gurin, so sai sun yi verifying naka tukunna idan kai ba robot ba ne. Kamar yadda kuke gani nan, ga Bitcoin ɗina, ga address ina, sannan kuma ga adadin dalan da nake da shi da nake so ne cash out. So a nan gurin na danna cash out, bari ku gani. So kun gani a nan gurin suna mini human verification in progress, yana 75%. So daga zaran ya kai 100%, to ina danna withdraw, automatically zai tafi. Don haka kar ku yi wasa da wannan abun. It is free of charge, ba a sa kuɗi ba a yi komai, kuma za ka cire kuɗi.